Masoya Annabi, barkanku da zuwa tashar Annabi ke Idan kun kalli shirye-shiryen mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin idan mun fitar da sabon shiri
Barkanku da zuwa tashar Annabi ke Idan kun kalli shirye-shiryen mu, ku danna mana subscribe ƙararrawa domin idan mun fitar da sabon shiri ya dinga zuwa muku kai tsaye. Mun gode, Allah ya bar mu da Annabi
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
An aiko manzon Allah sallallahu alaihi dirhami 90,000. Nan ya tashi ya zube su kan tabarma yana raba su har sai da ya ƙarar da su. Sannan kuma wani mai roƙo ya zo gurin manzon Allah, sai annabi yake ce masa, ma indi shay'un, ni yanzu guri na ba komai, walakin ifta alayya, sai dai ka je ka ci min bashi, fa idza wajadna shay'an qadaynahu, in na samu wani abu sai in biya. Sai na Umar yake cewa, Rasulullahi, ma kallafaka Allahu ma la taqdir alaihi, ai Allah bai kallafa maka abin da baka da iko akan sa ba. Sai ga manzon Allah ransa ya ɓaci. Sai wani ba an sare daga cikin sahabbai, cikin mutanen Ansaru, sai wani mai yake cewa, ya Rasulullahi, anfiq wala takhsha min zil arshi iqlalan, ya manzon Allah, ita ciyarwa, ita badawa, kada ka ji tsoron talauci daga ubangijin al'arshi. Fatabassama annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah yayi murmushi, hatta arifal bushr fi wajhihi, har sai da a gane alaman farin ciki, annabi ya farantu da wannan magana da sahabinsa yi masa. Sai manzon Allah yake cewa, bi haza umirtu, da wannan aka umarce ni,